Yanda na san ka, na san ka a Rahimu, wallahi idan sun san ka a haka, ba mutum ɗaya da zai yi alola balle ya ce Allahu Akbar, balle ya ce subhana rabbiyal azimi, balle ya ce subhana rabbiyal a'la, ya maka sujada. In dai sun san ka a Arrahmanu, wallahi ba wanda zai maka. Allah ya ce ka faɗi gaskiya. Ya ce to shi wani albarka na, don yadda na san ka ba su san ka ba. Sai Allah ya ce da kai da suna gafarta musu. Dan uwa, idan ka ga mutum dan uwanka, kar ka wulaƙanta shi. Annabin Allah bai da wuyan ganewa. Duk inda annabi yake, gane shi abu ne mai sauƙi. Annabi shi ke bayanin kai. Waliyi sai Allah ya tona shi. In Allah bai bayyana waliyi ba, ba za ka gane waliyi ba. Allah ya ga dama kai ko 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 ni waliyai ne, amma mu ba mu san mu waliyai ba ne sai ran da za mu mutu. Sai Allah ran da za ka mutu kawai Allah sai ya daga maka anta mai auliya illahi. Gaya mashi cewa kai fa kana cikin waliyan Allah, amma kar ka gaya ma kowa. Wani kuma shi bai san shi waliyi ba ne, ba a gaya ma wani kuma shi waliyi ba ne, amma sai ranan da aka wani ya gane shi, wani mutum ɗaya. Sai ranar da aka so a gane shi, sai Allah ya nuna ma wani ya ce wannan waliyi ne. Shi kadai zai iya gane wannan waliyi ne. Yanzu misali, mun shafa wannan Shehu mai ishiriniya, Shehu Alfazari radiyallahu ta'ala anhu, ya yi ya buga yana so ya je Madina ya ziyarci Annabi, ya aikin haji, bai samu ba. A ƙarshen littafin shi sai ya rubuta: "Izar dinu lam yakmul fala kanat dunya." Idan da bai samu ya yi rukunin addini na biyar, shine aikin haji, ya je Ka'aba, ya je ya ziyarci manzon Allah ba, Allah ma ya tada duniya, saboda shi shi kadai bai samu ba. Da ya mutu, aka yi mai wanka, sai aka sa shi a likafani. Aka zo za a ɗaga shi, amma ga shi a nashi a makara, amma a ɗaga shi ya gagara. Aka yi, aka yi a ɗaga shi, kowa ya ƙuri. An iya ɗaga shi da aka yi mai wanka, an iya sa mashi likafani, an iya sa shi a cikin amakara annashi, amma a ɗaga shi zuwa makwancin shi ya gagara. An yi, an yi, an yi. Ashe akwai wani waliyi a gurin. Wannan waliyi ya gane shi. Saboda mai ishiriniya ba wani mai yabon Annabi ne ba kawai ba. Mu ne muke kallon mai ishiriniya mu ce mai yabon Annabi, ya wuce nan. In ka ce mashi mai yabon Annabi ne, a haka ya zo maka, a haka ya zo maka, amma ba haka yake ba. Waliyi ne. Sai wani ya ce ku bashi, ku bashi. Ya an gama mutum sallah, an gama mutum komai, za a kai shi makwancin shi, ka ce a bashi. Ya ce ku bashi, ku bashi yan mintota kaɗan. Shi wannan waliyi ya ce kowa ya je ya dawo. Kowa aka tafi aka bashi. Waliyin nan shi ya ce ni ina gefe tukuna. Sai da ya gama ya ce jama'a, a zo, a zo a ɗauke shi a kai shi makara, ai a kai shi makabarta. A'a, ana zuwa ko a ɗaga kaman kwali, sai kawai ya ɗagu saboda karama. Ya wani me ya faru? Duk gawa aka sa shi a makara sai makwanci, amma wannan an sa shi bai ɗagu ba. Sai ce ai ba kuɗi ya ce ba bai samu ziyarar manzon Allah ba, amma a littafin shi ya faɗa wa inni la arjuha wa.